Duniyar labarai. Wanda zai dinga zuwa muku a tashar G25 a kodayaushe.
A yau ne Adam A. Zango a kafafen sada zumunta ya yi magana akan alaƙar da take tsakaninsu da jaruma Empire. Jarumi Adam A. Zango ya ce ba zai taɓa manta da jaruma Empire ba, don a lokacin da yake gabatar da bikinsa ta taimake shi. Hausawa dama suna cewa yaba kyauta tukwici. Ko addininmu na Musulunci ya ba mu dama akan cewa kada ka manta da alkhairi, don haka bai kamata a ce Adam A. Zango ya manta da alkhairin da jaruma Empire ta yi masa ba, don haka wannan abu daidai ne. Fatan mu a nan Allah ya taimaki jarumi Adam A. Zango ya sake ƙulla alaƙa tsakaninsu da jaruma Empire. Jaruma Empire ne mace ce wadda take taimakon al'umma, amma mutanenmu ba sa ganin haka. Fatanmu Allah ya taimake ta da taimakonsa, ya kare ta da karewarsa, yadda take kulawa da al'umma Allah ya kula da ita. Shi ma jarumi Adam A. Zango yadda yake ƙoƙarin kulawa da al'umma, Allah ya taimake shi, shi ma ya kula da al'amarinsa. A yayin tattaunawa mu da wani malami ya tabbatar mana da cewa mun zo wani zamani ne wanda in ka zo da gaskiya maƙaryata suna rigima da kai, in ka zo da adalci azzalumai suna rigima da kai, in ka zo da ilimi jahilai suna rigima da kai. Dama ita wannan duniya da muke ciki, sai baka raye ake sanin wane ne kai, sai baka raye ake sanin me ka aikata. Fatan mu Allah ya tabbatar da da'awar Adam A. Zango ko da baya raye a duniya. Kasance da wannan shiri na Duniyar Labarai a tashar G25 Hausa TV Online. A daidai wannan lokaci wannan shiri na Duniyar Labarai zai dasa aya, sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon labaran. Kasance da tashar G25 a kodayaushe domin samun labaruka daga faɗin duniya.